Musamman ma a wuraren da ake da 'yan gwagwarmaya na addini. To alhamdulillahi, muna godiya ga Allah Ta'ala da ya sanya mu a wannan ƙasa da muke rayuwa, ya azurta mu da ɗaya daga cikin gwaraza kuma turaku na gwagwarmaya addini na duniya, jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaky hafizahullah, wanda ya ɗauki tsawon lokaci yana kiran wannan al'umma ɗin zuwa ga ainihin wato tsira, na cewa wannan al'umma ɗin ta zo ta tattara, ta kau da bambance-bambancen da ke tsakaninta, ta dunkulu ƙarƙashin kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda wannan kalma ɗin ita ce kaɗai za a dunkulu ƙarƙashinta a samu mafita ta gama gari, wadda ba ta da boda tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Kalma ce wadda ta dunkule raunana na al'umma a ƙarƙashin inuwa guda, wanda da za a ce al'umma musulmi za ta karɓa wannan kira ɗin, to da zai zama na ainihin wato an samu natija wadda za ta ba da dama a zauna a yi rayuwa ta duniya da lahira mai ma'ana. Amma irin wannan lokacin da muke rayuwa, ko a yanzu ɗin nan abin da muke ji, irin wannan muzaharorin da ake a ko'ina, ana can an yi a wasu wurare an gama lafiya, wasu wurare kuma ana can ana yi. Amma mun ji cewa a shi babban birni ɗin, wannan ƙazamai maƙiya Allah wanda suke ganin cewa za su iya bishe hasken Allah, an ce sun buɗe wuta kuma an samu shahidai. To alhamdulillah, muna godiya da Allah Ta'ala ya ba mu gwarzo sadauki wanda ya wuce gaba kuma ya kira wannan al'umma ɗin zuwa ga tafarki na tsira. To abinda za mu faɗa a wannan mahallin shine, in abin mu yi magana da al'ummar musulmi ‘yan uwanmu wanda suke karɓa kalmar la ilaha illallah, to da sai mu shawarce su ko kuma mu yi masu nasiha cewa su sani cewa lokaci fa ya ja, tafiya ta yi nisa, duniyan nan tana fuskantar wani yanayi wanda zalunci ya ƙuro ƙarfinsa wajen ganin cewa ya yi wa musulmi da raunana al'umma kwaf ɗaya. To lokaci ya yi da al'ummar musulmi za su dawo daga rakiyar wa'annan ƙazaman azzalumai, wanda ainihin wato ba abin da ke burge su illa rayuwarsu da ta ‘ya'yayensu. Ba su san Allah ba, ba su san manzan Allah ba, ba su san iyalan manzan Allah ba, ba su san waliyan Allah ba, kuma ba su san ‘yancin ɗan adam ba. Abin da suka saba kullum shine sheƙar da jina ne al'umma. To wannan makasudin fito wannan muzahara ɗin shine a shelantawa duniya cewa mu ɗin nan muna tare da wannan raunana na Falasɗinu, wanda tsawon lokaci ake musu kisan ainihin wato ba gilla, ake ta kashe su ba tare da komai ba, sai dan kawai a ƙwace musu ƙasarsu, a takura wa rayuwarsu, a ƙuntata masu. Kuma a kowane lokaci suna fitowa suna neman ‘yancin kawo kansu ba tare da la'akari da mazhaba ko addini ba. Al'ummar musulmi su sani cewa wannan abin da ake yi ba na Shi'a ba ne. Wannan wani abu ne wanda ya shafi duk wani musulmi mai rauni. Don haka, kar ku ga al'amari ne na 'yan Shi'a. Waɗannan mutane wanda ake takurawa a Falasɗin, wanda muke nuna damuwa a kan abin da ke faruwa da su, mafi yawansu suna bin mazhabar Sunni ne. To amma abin mamaki shine an yi kira, malam ya yi kira, ya yi kira ƙasar nan, amma har yanzu al'umma suna son su bar wannan al'amari a hannun wanda suke ce ma 'yan Shi'a. To alhamdulillah, lokaci ya yi da al'umma za ta farka, ta gane cewa ana kira ne zuwa ga dunkulewanmu ƙarƙashin kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, wanda wannan kalma ɗin ta fi ƙarfin mazhaba. Kalma ce wadda ita ce za ta zama ainihin wato maslaha tsakanin al'umma gabaki ɗayanta.
To saboda haka insha Allah da yake dai wannan dama wuri ne ko kuma fage ne na ainihin wato gwagwarmaya kuma wajen isar da sako, wanda kuma alhamdulillah muna tare da malaminmu Malam Mustapha, amma saboda yanayi sai zama na bai samu yayi abin da ya kamata ba. Na san yana da saƙonni da yawa da ya kamata ya isar, amma ala tafsir abin da za mu karkare da shi shine cewa al'umma musulmi su dawo daga rakiya azzalumai, su zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a ‘'yanto raunanan musulmi da raunanan al'umma, kuma a bayar da dukiya da jini kamar yadda ‘'ya'yan jagoranmu zai zata kyar wala da wasu daga cikin gwarazanmu suka ba da jinane su a wasu lokuta aka ɗauka saboda ba ainihin wato al'umma sama wa al'umma mafita.
Ya
Fatan mu shine Allah ta'ala ya kawo wuri guda,
da kai zan fara duka lamarin da na ɗauko.
Ƙara wa'annan makiya Allah dukkan wani ƙarfi na imani.
Da ya gudu su Gaban sabati da daina juriya hakan bai tukan nan da na ɗauko. Da ya gudu su samu kwato. Kai ke murkushe duk zaluncin da makiyan mu suka ɗauko. Da ya gudu su samu kwato. Ba mu da ƙarfi, da kai muka dogara, Allah aka sa hayar da mu kwato. Mu dai kudu su za mu kwato, mu dai kudu su za mu kwato, gamu nan zuwa, gamu nan zuwa, labbai ka ya Rasulallah. Inin ka salatan nan ga ma'aiki, annabin nan da ka aiko. Da ya gudu su za mu kwato. Wanda ka ce mu riƙe shi gaba da ya rahama ne wanda ka aiko. Da ya gudu su za mu kwato. Shi ne da zuwansa gaba ɗaya duk wani zalunci sai da ya sauko. Da ya gudu su za mu kwato. Bayan wafatin.